Ba wai don samari ko mazaje sun kasance a koda yaushe su suke furtawa 'yan mata ko matayensu kalaman soyayya ba, sai kuma ya zamana cewar kamar su ba sa son jin waɗannan kalamai daga bakunan 'yan mata ko kuma matayensu. A'a, su ma suna da buƙatar a rera musu kalaman soyayya waɗanda za su dinga faranta musu rai, suna sosa musu zuciya. A don haka ya kamata kuma 'yan mata ko matan aure ku dinga jefa wa mazajenku kalaman soyayya masu daɗi, ta yadda su ma za su tabbatar da cewa lallai kuna ji da su kuma kuna yi da su. Furtawa samari kalaman soyayya yakan sa su ji su cikin nishaɗi da annashuwa. Misali, ɗan ɗauki wayarki, tafa masa gajerarrun kalamai kamar haka. Ki ce da shi, "Da za ka san yadda zuciyata take kai kawo a dalilinka, ai da ba haka ba." Wannan ɗan furucin da kika yi zai jefa masa tunani a cikin zuciyarsa, ya ce, "A ashe ma dai ina da matsayi a cikin zuciyarta." Misali na biyu shine, ki ce da shi, "Da za a taru domin a ɓata min rai, kalmar ka guda ɗaya tak za ta faranta min raina fiye da ruwan sanyin da ke kashe gobara." Ko kuma ki ce da shi, "Ya masoyina, tun daga lokacin da na haɗu da kai na daina kukan kaɗaici, saboda na samu mai sharan hawaye. Dariyata ta ƙaru, murmushina ya girmama, duk a domin ka. A yanzu a zuciyata na tabbata rayuwata tana hannun mutumin kirki." Akan samu lokacin da saurayi ko mijinki zai iya yi miki waya domin isar da wani saƙo. Bayan ya gama, za ki iya tura mishi saƙo ko da na sauti ne, ma'ana voice note. Idan kika saba da yi wa saurayinki ko mijinki irin waɗannan kalaman, za ki dinga girgiza masa zuciyarsa, ya dinga tunanin, "Bara in sake kiranta in furta mata mai daɗi, bari in ci gaba da kulawa da ita saboda tana gaya min abubuwan da ke faranta min raina." To ya san har cikin zuciyarki duk abubuwan da kike faɗa da gaske kike, ba zai yi sakaci da soyayyarki ba. Akwai ƙarfi da tasiri mai matuƙar girma a cikin kalaman soyayya.